Bayan kwanaki 4 kacal da haɗuwa suka dangana da kotu akan zargin saba alƙawarin aure da take ma Zahraddeen Sani, wanda ake lakabi da Dini Boy. Zahraddeen Sani Allah ya haɗa shi da wata mata mai son shi, wacce bayan sun fara mu'amala da kwanaki 4 gayyar ta watsi. Ba a nan abin ya tsaya ba, yanzu haka an dangana da kotu. Matar mai suna Adamu Muhammad ta sha alwashin sai ta auri jarumin ko ta wani hali ne kuwa. Matar ta maka jarumin a kotu akan zargin shi da yi mata alkawarin aure kuma ya saba. A zaman kotun da aka yi, wanda Adama ta ce ta kai jarumin karar kotun musulunci da ke titin Rock a Tudun Nufa Kaduna. Ta zargi Zaharaddin Sani da abokansa Ishaq Sani da Malam Turaki akan saba alkawarin aure. Jarumin bai samu damar zuwa kotun ba, amma lauyan shi ya sanar da uzurin shi. Ya sanar da alkali cewa matar ta shigar da ƙara kafin nan, kuma sun ba da hujjojinsu a kotun. Alkalin ya buƙaci da a kawo su a zama na gaba. A ranar 2 ga watan Oktoba ne aka shiga kotun majistare da ke NDA Badara Kaduna don sauraron ƙarar da Zaharaddin Sani ya shigar akan tuhumar Adama da ɓata mishi suna. Dukkansu sun je kotun, amma daga bisani an yanke hukuncin su je gida su yi sasanci. Bayan fitowa daga kotun, an ji Adama na cewa wallahi ko uwata bata isa a yi wannan sasancin ba. Jarumin ya ce ta bayyana ne a matsayin mai san fina-finai na, kuma ta yi ta ƙoƙarin shiga jikina. Bayan kwanaki 4 da haɗuwar mu, na gane tafiyar ba ta zo ɗaya ba. Nan ta zagi wata budurwa mai sha'awar fina-finai na bayan ta gan mu tare. Tun bayan haɗuwar mu ta ce tana so mu soyayya har mu aure, ta ce ita PA ɗin shugaban majalisar dattawa ce, budurwar 'yan Rufa'i ce, za ta sama mana kwangila, za ta sa a ba man fetur, ta san Ibrahim Badamasi Babangida don saurayinta ne. Jarumin ya ce bai taɓa jin komai nata ba, amma take neman ta ɓata mai suna. Su ko abokanan nashi da ta haɗa da su saboda sun ƙi sasanta su ne.